أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haɗewa a wannan halka wadda ita ce ta biyu, mai taken Malam Ɗan Rufa-rufa, ba a gina addini da ƙarya. A wannan halka, kamar yadda halkar ta gabace ta, mun yi magana akan wasu maganganu dai, wanda daga ƙarshe dai mazmunin abin da ta ƙunsa dai muhimmi shine warware abin da aka gina na ƙarya akan littafin Maulanmu Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, da sunan kuma wannan abin shine zai tabbatar da wai ƙiyayyar ko kuma ƙasƙantar da annabawa da mu wai 'yan ɗariƙa muke yi, wanda 'yan ɗariƙan nan mu ne ake cewa wai littattafanmu fa suna cike da guluwi da kai annabi matsayin ma da Allah bai kai shi ba. Amma yanzu saboda wasa da hankalin mutane, saboda wani dalili guda ɗaya, dalilin nan guda ɗaya shine sun yi hayajakin sunan sunna, sun ce su kaɗai ne ahlus sunna, hasali wai mu 'yan bidi'a ne. Allah ya sanya mutane sannu a hankali sun gano bid'an nan dai tana nan ɗamfare da su, tana nan ɗamfare da su. So da haka mu ba ahlul bid'ati ba ne kamar yadda suke zato, mu ahlus sunnati ne. To mun zo muna ƙara mu, muna kuma ƙara tabbatarwa duniya wasu mutane ne suka zo suka hijacking, amma lokaci yayi da za mu sake dawo da wannan. Shine ya musu zafi, sai ga shi kuma ta ina zai rama. A to ai mu ma musulman annabi ne, kun ƙwace. To shikenan, mu za mu ga a lokacin da ka fito kana gaya ma duniya kuma masoyan annabi ne, sai in ce lalle an makara. Dalili, malaminku Malam Jafar da bakin shi ya faɗa, ni bana buƙatar sanya kasa-kasan mutane, amma in ta kama in sanya a page ɗina a ji muryar shi da inda yake cewa shi ya bi Qur'ani tun daga Bakara har Nasu, ba inda Allah ya ce a so annabi, babu. Abin da ya faɗa kenan, babu. So da kai in kana yi tirafi ko masoyan annabi ne, shi wani yana nan yana ce shi fa soyayyan nan ta annabi ba inda Allah ya ce a so annabin nan. Ɗaya kenan. Sannan akwai Muhammad Mahmud al-Istanbuli wanda ya rubuta littafi Kutubul Laysan min al-Islam. A cikin littafan nan kakkaf babu littafi guda ɗaya wanda ba ne ban manzo Allah ba, dukkan su littafai ne ban manzo Allah. Sai ce wannan littafan ba sa cikin musulunci, laifin su sun yabi annabi Muhammadu. In dai har ƴaƴan izala za su zo su yi haka, shi ma wannan littafin Kutubul Laysan min al-Islam in ta kama zan ɗauke shi in yi magana a kan shi da in nuna wa duniya irin yadda maganganun izala suke dangane da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bayan na gama yin lakca akan littafin, in na samu lokaci zan kuma sanya shi in nuna wa duniya maganganun da shi mai littafin yayi, saboda an yabi manzo Allah ga wannan littafin duk ba sa cikin musulunci. To wai wannan abubuwan da mutanen shi suka rubuta suka wuce shine yake so ya zo yanzu wai ya nuna duniya wai su masoyan manzo Allah ne. Jin haushin ya san dama abin da suka rage guda ɗaya a hannunsu suke yaudarar mutane shine sunna ɗin nan. Daga inda ya tabbata mun ƙwace wannan sunan na sunna, to shikenan wasu an bar su babun baɗiluhu. To shine fara rabe, me za mu kama, me za mu kama? To mu riƙe soyayyar manzo Allah, mu fara garkuwa da ita, sannan mu kore wa kanmu sunan wahabiyawa. To na jefa tambaya ta akan maganar wahabiyancin nan da kake ta ƙoƙarin a fuffuki akai, kuma insha Allah zan sake maimaita tambayar a nan gaba. Abinda yanzu zan yi magana akan shine maganan Al-Yaqutatul Farida. Ya kawo maganan Al-Yaqutatul Farida a wafil jannatil ulya lahu arba'una min maqamati anbiya'i min duni raibati, ko min duni haka ne, min duni ribati ko min duni raibati, duka za a iya faɗa. To haƙiƙa wannan baitin yanda ya faɗe shi tabbas akwai shi, kuma ba kure ba ne ba cewa wafil jannatul ulya lahu arba'una min maqamatil awliya, ba haka ba ne, min maqamatil anbiya ne, haka yake a cikin Al-Yaqutatul Farida, haka yake. Amma abinda nake so in kira malamin nan shi, shin Wannan mutanen da suka faɗi wannan shine Shehu Abdulwahid Nazifi. Akwai abu guda biyu da zan yi magana akai, sai in rufe da maganar Shehu Dan Fodiyo. Magana ta farko, Shehu Abdulwahid Nazifin nan da ya faɗi wannan maganar a wannan baitin, kafin ya zo a cikin babin da ya magana fi manaqib Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala wa karamatihi, ya kawo baitota kafin ya zo nan. Daga cikin abin da ya faɗa yake cewa da ya faɗi matsayin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sai cewa wannan matsayin da muke faɗa muku, muna faɗa muku ne adal anbiya war rusuli, sai ka cire maganan annabawa, banda annabawa, banda manzanni. Sai ce in fa banda su kullum duk wani waliyi, saboda haka tunda ya ce ba da annabawa, banda wali, banda mursalai, kenan yana maganan waliyai. Sai ce to kullun yubashiru fuyudahu min khitami ahli nubuwati, kowanne yana samun faidin shi daga cikamakin waliyai, shine khatimul auliya'i, shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yace amma su annabawa da mursalai, a adal anbiya rusul kullun yubashiru fiyudahu min khitami ahli nubuwati. Wannan shi nake son in kawo, wannan shi nake son in kawo. Yace annabawa da mursalai su kam wannan suna ansar madadin faidin, madadin su yaunan kwaranyowa ne daga khatimun nubuwati, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce so da haka idan kun ji mun faɗi matsayin Shehu Tijjani ko kusa da matsayin annabawa baya kaiwa, da ya ce fa ma na shiqal maktumu mudraka anbiya walau zarratun minhu lazaba tabaddati. Sai ce Shehu Tijjani duk matsayin da kuke ji ana faɗa bai shaƙi ƙanshin riskar annabta ba, ba ma manzanci ba, ba manzanci ba. Mun sani manzanni suna gaba da annabawa. A cikin manzannin ma ulul azmi su ne kan gaba, sannan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin ulul azmi shine kan gaba. Sai ce to ba wai maganar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, maganar ulul azmi ake ba, ba maganar mursalai ba. Kaga al anbiya'u Shehu Tijjani fa ma na shiqal maktumu mudraka anbiya walau zarratun. Sai ce ko shakar ƙanshin matsayin annabta Shehu Tijjani bai samu ba, bai kai ba, ya shama, ya shaƙa ma, ya shaƙi ƙamshin matsayin annabta bai samu ba. Sai ce walau zarratun minhu lazaba tabaddati. Yace da ya shaƙi ƙamshin matsayin annabta daidai da ƙwayar zarra zai narke, zai ƙare, ya ɗaiɗaice. Wannan shine maganar Shehu Abdulwahid Nazifi, wanda kace ya faɗi waccan maganar, kana nufin yana nufin Shehu Tijjani ya fi annabawa. Ya faɗa gashi, in adalci za a ya kamata a ɗauki wannan maganar tashi, a ɗauki waccan, sai a ce to wannan ya kamata a tsaya a kalla. Kai da ya gama sai ce kai kai kai, ina gaya maka ba maganar annabawa ba, ka san sahabbai? Sai ce to idan mun gaya maka walaisa li'arifin wusulu maqamihi wa qad sarraha an-nabiyyu biza liwasilati, babu wani arifi, walaisa li'arifin, ba zai taɓa yiwuwa ga wani arifi ba waliyi ya kai matsayin a wusulu maqamihi, ya kai matsayin muqamin Shehu Tijjani, ba wani arifi da zai iya riskar matsayin Shehu Tijjani. Sai ce wa qad sarraha annabi bizali wasilci, ce wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ga Shehu Tijjani dukkan waliyai ba wanda ya isko ka. Sai ce to kar ku ji mun faɗi waliyai, tunda mun riga mun fidda magana annabawa da manzanni, mun ce wannan ko kamshin darajar su bai shaƙa ba Shehu Tijjani. Sai ce ka ɗauka har sahabbai, sai ce siwas sahabi, banda sahabbai, su kam wannan fazu sun riga tuni sun rabauta bilmuna da samun dukkan abin da suka gurata wa sa'adati da rabauta bi nazarati wajhil Mustafa, saboda su ai sun ga fuskar manzo Allah, wanda ya ga fuskar manzo Allah wani wali zai isko shi? Wa bi suhbati, sannan sun samu sun sakai wannan matsayin ne saboda abotantakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Sai ce fala matma fi naili fadlis sahabati, sai ce babu wani mutum da ya isa ma yayi kwaɗayin ma riskar darajar sahabbai, in ji Shehu Abdulwahid da Nazif, ya ce ba wanda ya isa yi wannan. Sai ce a fala matma fi naili fadli sahabati wa darra maqamuhum li kulli khalifati, maqamun su ya riga ya wuce dukkan matsayin kowane waliyi. Sai ya ce fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tsayril qatati ma'a dabibi numailati.
Sai ce in kana so ka kwatanta aikinmu da nasu, sai ce kai ka ce kamar ka haɗa tsere ne tsakanin tururuwa tana tafiya da kuma tsuntsu wanda ake cewa dirwan yana gudu. Wannan tsuntsu dirwan an ce ya fi kowane tsuntsu tashi sama, ya fi kowane tsuntsu gudu. Sai ce to kamar yadda tsuntsun can ya tserewa wannan tururuwar in ka haɗa su tsere, sai ce to haka sahabbai suka wuce dukkan wani waliyi. Wannan shine maganar shi Abdul Wahid Nazifi. So da haka wannan maganar ya kamata Asadus Sunnah ya ɗauko ta, in ma wani abu ne sai ce to wannan magana ta ci karo da waccan, ya zami da waccan? Ni yanzu abinda nike matsayata akan wannan, ina kan wannan maganar da yayi ta cewa lalle Shehu Tijjani bai kai matsayin ko kusa da matsayin annabi ba. Ya ce kai bai ma kai matsayin sahabbai ba, don wannan maganar Shehu Tijjani ya faɗe ta da bakin shi, an rubuta a Jawahirul Ma'ani. Shehu Abdulwahid Nazifi Shehu Tijjani ba radiyallahu ta'ala anhu daga baya ya zo, duk da ya girmi Shehu Ahmad Iyashi Sukairaj. Akwai dalilin da yasa na faɗi wannan kalmar. Dalilin da yasa na faɗi wannan kalmar cewa ya girmi Shehu Ahmad Iyashi Sukairaju, akwai wani baiti da shi Shehu Abdulwahid Nazifi ya kawo a nan a falatar takil wa amal bihari Muhammadin, sai ce wai Sukairaju ne ya faɗi baitin ba Shehu Tijjani ba. To a mun mamaki, mai littafin da ya kawo baitin Al-Yaqutatul Farida ya girmi Sukairaju. Ko da yake malamin ba tarihi ai ba Arabiya, tunda ya ɗauki maganar da Ibnu Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, sai ce wannan magana ai shi ma daga Imam Jalaluddin Suyuti ya samo ta. Kaga ba tarihi, malamin ba tarihi. Ya mutum sai bayan ya mutu ma aka haifi wannan, ka zo ka ce wai kuma wai wancan da shi ya fara zuwa har ya mutu, wai shi ya nakalto a gurin wannan da sai bayan ya mutu aka haife shi. To irin wannan ce yake so yayi, duk da sun hada zamani ƙwarai da Abdulwahid Nazifi da Shehu Ahmad Yashi suka yarda, amma dai ya girme shi, ya girme shi, kuma ma ba garin su ɗaya ba. To wannan shi abin nake so in faɗa. A so da haka ni matsayina a nan shine abin da Shehu Dan Fodio ya faɗa a cikin Ihya Sunna. Me ya faɗa? Malam rannan da kanshi ya ɗauko gurin ya karanta, ni ma yanzu zan maimaita sai in faɗi wannan matsayin. Ya ce daga cikin bidi'o'i muharramai a cikin babin tasawuf da aka shigar, shi ce wannan fi kutubi ahalil kashfi, da duba cikin littattafan ahalul kashfi, su ne waɗannan waliyan. Sai ce la ya juzu, bai halatta ba ga mutumin da ba malami ba, la ya juzu, bai halatta ka ɗauko littattafan ahalul kashfi ba karanta. Sai ce illa lil alimi, sai ga malami allazi ya alamu kitab Allah, wanda ya san littafin Allah, wa sunnata rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya san sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to malami shi an ba shi dama ya je ya daga littafin ahlul kashifi waliyai ya karanta. In ji wa? Ba in ji ni ba, in ji Shehu Ibrahim ko in ji Shehu Tijjani, in ji Shehu Dan Fodiyo. Sai ce menene ya kamata in ya ɗauka yayi? Sai ce tunda shi malami ne, yana da ilimin Qur'ani da hadisi, ga ka'ida, ya akhuzu min hama bana rushuduhu, abinda ya gani a littafansu sai ya fahimce shi karara, sai ce to ya ɗauki wannan magana ya yi aiki. Wannan maganar cewa famana shiƙal maktumin mudraka anbiya walau zarratu minhu lazaba tabaddati, na fahimce ta, kuma Musa Asadu sun na fahimce ta, ko duk mai saurari ya fahimci wannan, a fili take. Shehu Tijani ko kamshin matsayin annabta bai ji ba. Sannan siwa sahabi fazu bil muna wa sa'adati bi nazarati wajhil Mustafa wa bi suhbati, fala matma'a fi nail fadli sahabati wa darra maqamahu li kulli khalifati. Magana ce a fili, to muna tare da wannan maganar. Sai ce amma wadda ba wannan ba fa, ce waya da umalam yattabi lahu. Amma idan ka ci karo kuma in ka samu wadda maganar da ka gane, ka fahimci me suke nufi da ita, ka ɗauka, in jiwa in ji Shoɗan Fodiyo. Sai ce amma in ka samu wadda baka gane me suke nufi ba, sai ce ka bar wannan maganar. Amma in ka mata da ka'ida musalliman lahu, ka gaskata wannan abin da ya faɗa, gaira amilin bi, amma kar ka yi aiki da shi, lale na ƙasin fi ƙa'ilihi. Kuma in ka bar shi, ba wai za ka bar shi ba ne saboda wanda ya faɗa yana da ya samu naƙasu, a'a, bal li adamil wuqufi ala ilmihi, saboda kai mai karanta wannan ilimin ka bai kai wannan wurin ba. Iz la yukallifu ahadan bima lam yantahi ilayhi ilmuhu. Ko ya kamata yadda suka wasalce nuna, amma iz la yukallafu ahadun ya kamata ya zama iz la yukallafu ahadun bima lam yantahi ilayhi ilmuhu, domin ba a tilasta kowane mutum ya aikata abin da ilimin shi bai kai ba. Bal la yajuzu lahu ittiba'uhu, kai bai ma kamata abin da baka sani ba ka bi.
Saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa. So da haka ni matsayata a nan shine, wannan baitocin da Musa Asadus Sunnah ya ƙetare bai karanta ba ya Yaqutatul Farida, ni a kansu na fahimce su, na san me suke nufi, ina kansu, ina aiki da su. Wancan baitin da ya faɗa, duk da Shehu Abdulwahid Nazifi da kanshi shi ya rubuta Al-Yaqutatul Farida, kuma kafin yayi wafati Allah ya bashi iko ya rubuta mata sharhi Ad-Durratul Kharida sifili guda biyu. Yayi maganganu akan fassarar wannan baitin, ya kawo maganganu akai. To amma duk da haka ni dai bai warwarar da ni ba. Saboda haka ƙa'idar ita ce, abin da ban ka gane ba, in ji Shehu Dan Fodiyo, ka bar shi, amma ka sallama wa wannan mutumin da abin da ya faɗa, shi ke nan ka ƙyale shi, kuma kar ka ɗauka wai ya samu naƙasu. To bambancin mu da Musa Asadus Sunnah nan shine, yadda bai gane wannan baitin ba, ni ma wallahi ban gane ba. Amma ƙa'ida ta ilimi, misali yanzu mun samu iskali ni da shi, kamar mun je wajen Shehu Dan Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo, mun karanta littafi na Yaqutatul Farida, ɗaya daga cikin ahlul kashif ya rubuta shi. Zai tambaya, wai shin da kuka ma karanta littafin kun cancanta? Ce to alhamdulillah, mu ɗaliban ilimi ne dai bakin gwargwado, a muna ɗan leƙe-leƙe a cikin abin da ya shafi ya kamata. To abin da ya bayyana a gare ku, ku ɗauka. Ba ce eh, ni dai na ci karo da baitocin da na fahimce su sosai. Ce to ka ɗauka. Amma mun ci karo da ni da Malam Musa Asadus Sunnah, akwai baitin da ba mu gane ba ni da shi. Abin da Shehu Dan Fodiyo a nan ya ce mana kenan shine, to ku bar wannan baitin, kar ku yi aiki da shi, amma ku sallama wa mai shi, kuma kar ku ɗauka fa ya samu na ƙasa dan ya faɗi wannan, ilimin ku ne bai kai ba. To ni wannan shine matsayata, ilimi na bai kai ba, ni ba zan maimaita shi ba, kuma ba zan kare wannan baitin ba, kuma ba zan yi aiki da shi ba, ba kuma dan na gardamta masa ba, kuma ba dan na ci yana da naƙasu ba. Allah ya saka masa da alkhairi cikin abin da ya yi. Idan an samu tuntuɓe a wannan maganar, Allah ya masa gafara. Ni wannan shine matsayata. Amma ku ji da kyau, musalliman lahu ghaira amilin bihi la li naqsin fi qa'ilihi bal li adami wuqufi ala ilmihi, shine kawai kaidata. Ana musallimun bi hadzal qawli, na yarda da wannan maganar, shikenan na sallama mata, kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ce in yi, ghairu amilin bihi, amma ba zan yi aiki da ita ba, la li naqsin fi qa'ilihi ko li qa'ilihi, ba dan da kuma fa shi wanda ya faɗan zan kaskantar da darajar shi ba, bal li adamil wuqufi ala ilmihi, saboda ni ne ilimi na bai kai. Wannan shine matsayata. Saboda haka idan wani ya zo ce zai zazzage shi ko zai ce ya kawo wata magana mummuna wadda ta fita daga musulunci, to wannan bai ɗauki shawara da umarnin Shehu Dan Fodiyo ba a adabu ta'amuli ma'a kalamil arifin ko ma'a kalami ahlil kashfi, adabu ta'amuli ma'a kalami ahlil kashfi, kamar da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa. Wannan shine matsayata akan wannan baiti na Al-Yaqutatul Farida. Hakika Shehu Abdullahi Nazifi ya faɗe shi Al-Yaqutatul Farida, kuma ni na yadda da abin da ya faɗa wallahi, amma ban san menene ma'anan hakan ba. Sai dai zan tambayi Malam Asadus Sunnah, zan tambayi masu saurare. Dukkanmu mun san hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idan an je ranar lahira, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya wani mimbari na haske, ya ɗauko wasu mutane wanda laisu bi anbiya a wala shuhada, walakin ya gabituhumul anbiya wa shuhada bi manzilatihim ko li manzilatihim inda Allah tabaraka wa ta'ala. Yace Allah zai sa wani mimbari na haske a ranar ɗauko wasu mutane. Waɗannan mutanen ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, haka Annabi Muhammad ya faɗa. Ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, a tsakiyar filin taron alkiyama ya ɗora su akan wannan mumbarin na haske. Sannan har Annabi ya ƙara ce ya gabi tuhumul anbiya'u wa shuhada'u, annabawa ma sha'awarsu suke gibda, annabawa kansu sha'awarsu suke yi. Kaji Annabi ya faɗa, ba annabawa ba, ba shahidai ba, ko darajar shahidi ba su kai ba, amma annabawan sha'awarsu suke. Shin yanzu sai mu ce a nan Annabi yana faɗin akwai wasu mutane da za su zo nan gaba waɗanda sun fi annabawa daraja, saboda Annabi ya ce za a ba su wani matsayi a lahira wanda annabawa ma suna sha'awan wannan? To abin da ka faɗa akan wannan hadisin sai mu faɗa akan wannan baitin. In ka ce wannan mutanen da Annabi ya faɗa Sun fi annabawa daraja, to shikenan, haka Shehu Abdullahi Nazifi ke nufi. In kuma ka ce a'a, waɗannan mutanen ba su kai annabawa daraja ba, to duk tawilin da kai, muna so mu ga ma Shehu Tijjani bai kai annabawa daraja ba, ya faɗa, almajiran shi sun faɗa, shine itiqadin mu. Amma tawilin da kawo wancan hadisin, duk tawilin da kame muna kai. Waɗannan mutanen da annabi ya faɗa, in dai in kuma baka yadda sun fi annabawa ba, amma kuma gashi annabawa na sha'awar ina ma su ne a wannan wurin, saboda haka hadisin ya faɗa, ya gabi tsohon anbiya wa shuhada. To duk tawilin da kawa wancan hadisin shine ma'anar wannan baitin. Wannan shine gaskiyar lamari. Duk tawilin da kawa wannan hadisin shine ma'anar wannan baitin. In ka ɗauke shi a zahirin madalulin a lafazin cewa kawai shikenan sun fi annabawa, to shikenan, in ka iya faɗa kai ka faɗa. In kuma za ka ce abu kaza annabi yake nufi, abu kaza yake nufi, abu kaza yake nufi, to haka Shehu Abdulwahid Nazifi yake nufi akan wancan, yana so ya fasarta maka wancan hadisin ne. Shine kawai magana abin da zan iya faɗa. A daga ƙarshe, malam ya kawo wannan harkan, kuyi haƙuri, za ta iya fin minti 30 saboda akwai tambayoyin da malam ya yi. A gurguje, akwai magana da ya yi, wai yana daga dalilan da ya sanya muke, wai yake ganin muna fifita annabawa ko kuma muna kai waliyanmu, shehannanmu matsayin annabawa, shine wai cewa idan malaminka ya auri mata, kai kar ka aura. Wannan fa ka sani, ka sani ba fa ya haramta maka matan nan ba ne. A adabu na a matsayin malaminka, bai kamata ba malaminka ya auri mace ka aura. Ina ga wannan mu'amalar, ɗan uwanka zai auri mace uwa ɗaya uba ɗaya, ya sake ta, musulunci ya haramta maka ita? Bai haramta maka ba, yana nan da rai maka ba. Amma dan Allah, wani gida muka gani an saki mace, wa ya sake ta, ƙane ya je ya aura? Shin dan bai aura ba yana nufin ta zama haramun ne? Ba ta zama haramun ba, amma ya ga ba zai iya ba saboda wani dalili na girmama ɗan uwan nan nashi. Amma in ya aura bai yi laifi ba, amma ba a fiye yi ba. Ni na faɗa, wallahi tallahi, ka gani nan, ban taɓa yarda cewa matar shehi na haramun bace a guri na a shari'a, amma ni na haramta kaina ba zan aura ba. Shikenan, ba zan aura ba. Tunda kuma ai ba ce akai dole sai na da a ce shari'a ta ce idan matar shehinka ya sake ta ko ya mutu ya barta, dole ka zo ka aura, shari'a ta tilasta min, to in nace ba zan aura ba na yi laifi. Amma shari'a ta bani zabi, in na ga dama in aura, in na ga dama ka in aura, shari'a ta bani zabi. Sai nace to ba zan auren ba, me laifi na? Me laifi na? Auren fa ja'izi ne, ba wajibi ba. Saboda haka in na bar shi, na bar ja'izi fa, na fa bar ja'izi, ko matsayin mustahabbi bai kai ba. So da haka dan Allah, menene laifi na ranar da na bar ja'izi mubahi? Abin da yake mubahi kawai sai na bar shi ban yi ba, me laifi na? Sai ka ce baka san ka'idar al-hukumu shar'i ba ko al-ahkamu shar'iyya. So da haka aka kalla wannan abin ruduwa ne kenan. Na biyu, ka kawo maganan baitin Shehu walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin, sai kai wata magana. Bari in sanya maganan sai in biyo bayan ta in ji wani bayani za mu iya yi a kanta.
Duba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da muka kawo ta. Muka ce annabi da ya faɗa a nan wajen ya ce man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqaza. Sai muka kawo hadisai ba guda ɗaya ba don ta fassara maganar annabi da ya a nan gurin. Sai suka ce a'a, ai ma'anarsa ta lugar larabci za a ɗauka, ya ƙaza ɗin shine ana ganin annabi ƙiri da muzu. Amma a nan wajen su maganganun malamansu sun yadda idan malamin su yi magana a nan, a je a duba wani guri a ɗauko ma'anarta ta ba da ma'anar da yake nufi a nan. Amma maganar annabi ba su yadda ba idan annabi ya yi magana a nan, a ɗauko maganar ma'anar annabi a wani waje ta ba da ma'anar da maganar annabi ya faɗa a nan. Za mu sake yin lakta ta biyu.
To, an ji abin da ya faɗa. Mu malamanmu in sun yi magana mun yarda a koma wani guri a ɗauko ma'anar, amma annabi ba a yarda ba. To, wannan maganar a nan sai in yi mamaki, abin da kuma yake fidda mu mamaki, a matsayin shi na malami ba haka ya kamata ya faɗa ba, saboda akwai abin da in na yi magana shi ya san shi.
Amma abin da yake fi mamaki, saboda ya san masu sauraron shi ba dukkan su ne ɗaliban ilimi ba, sai dai matsalar guda ɗaya. Ɗaliban ilimin da kuma suke sauraron ka za su ga walle, me yasa malam yake haka? Wannan kalmar da na yi magana, mu ɗauki kalmomin walim la wa ainil yauma ainu Muhammadin. Ɗaya. Mu ɗauki kalmar marra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati. Biyu. Mu ɗauki kalmomin guda biyu. Ni da kai, idan kowa bai san, idan wasu jama'a ba san wanda ba, amma ɗaliban ilimi sun san akwai abin da ake cewa al-mushtarakul lafazi. Kalma guda ɗaya ko suna guda ɗaya zai zo da ma'anoni daban-daban. Shin wannan kalmar ko wannan kalmar, wannan kalmar wadda suna ce ta al'ainu, tana cikin al-mushtarakul lafzi. Mene al-mushtarakul lafzi? Shine na faɗa, kalma ce guda ɗaya amma tana zuwa da ma'anoni da yawa, kuma wannan ma'anar duk inda aka sa ta ba tawili ba ne, ba sauka daga hakika ba ne zuwa ga majaz. A'a, ainihin ma'anarta ne. Ya ƙazatun nan ita ma tana cikin almushtarakul lafazi. Idan tana ciki, ka kawo wani littafi na larabci da ya ce ya ƙazatu tana nufin kaza, kuma har wa yau tana nufin kaza, kuma har wa yau tana nufin kaza, kuma har wa yau tana nufin kaza. Babu inda za ka samu kalmar ya ƙazatu ba tawili ka mata ba ta je inda kake nufi, babu. Ita ba almushtarakul lafazi ba ce, babu. Amma wannan kalmar, ga littafin da ke hannuna, Fiqhul Lugha wa Sirrul Arabiyya. Fiqhul Lugha littafi ne daban, Sirrul Arabiyya littafi ne daban, amma duka na mutum ɗaya ne. Saboda haka sai aka yi ilhaƙin wannan Sirrul Arabiyya ɗin a ƙarshen Fiqhul Lugha. Littafi ne na al-Imam Abi Mansur Abdul Malik bin Muhammad bin Ismail As-Sa'alabi, wato Abu Mansur As-Sa'alabi, fitaccen malami ne a addinin Musulunci. Ya rasu shekara ta 429, Abul Mansur Sa'alabi. Wannan Abu Mansur Sa'alabi a cikin littafin shi Sirrul Arabiyya, wannan ɗaba shafi na 361 zuwa da 62, amma in ma ya sha bamban, kadiba alfaslu samin wa sittun fi wuqu ismi wahidin, a fi wuqu ismin wahidin ala ashiya'a mukhtalifa. Yace a zai kawo yanda suna ɗaya yake abkuwa a kan ma'anoni da yawa, yakan zo da ma'anoni da yawa. Kalma ta farko da ya fara faɗa a cikin Sirrul Arabiya sai ce min zalika, daga ciki akwai ainu. Sai ce akan ce ainu shamsi, akan ce ainul ma'i, wa yuqalu li kulli wahidin minhuma al-ainu, ainu shamsi ko ainul ma'i. Yace dukkan su ana faɗi musu ainu, kuma wannan duk inda ka kawo ta babu wata take nufi majazi wata haƙiƙa, ko babu tawili a ciki, a'a, duka ma'anarta ce. Sai ce daga ciki a kaga ainul ma'i kamar yadda na faɗa, wato kaman inda ruwa ke bulbula. So da ka Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya kawo ainu ɗin nan, na kawo maka ma'anan ainu mu a wurin malamanmu idan sun faɗi ainu, kamar a inda ya zo a wani salati da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa yana nan a cikin Ahzabu Aurat. Shehu Abdullahi, Shehu Muhammad Hafiz al-Misri radiyallahu anhu ya kawo wannan ma'anar, na karanta maka ita nan, yanzu ma zan sake karanta ta, amma zan kawo ma'anan ainu din a nan. Sai ce wa yuqalu li kulli wahidin minhuma al-ainu, kowane ɗaya ana ce masa ainu kuma da ma'anan shi, ainu shamsi ko ainul ma'i. Sai ce wal ainu minan naqadi ad-darahim wal ainu ad-dananir. Yace har wa yau ana cewa darahim ainu in ana maganan kuɗi, ana takan zo da ma'anar dinari. Sai ce wal ainu as-sahabatu min qibalil qiblati, sannan gajimare da ya fito daga ɓarayin alƙibla shi ma ana ce masa ainu da larabci. Kuma duk wannan ba majazi a ciki, dukkan shi ma'ana ɗaya ne, siyakin kawai zai fassara maka me yake nufi. Sai ce wal ainu matsaru ayyamin la yuqla. Haka idan aka jeranta kwanaki ana ruwa ba a yanke ba, sai a ce wannan ruwan da ya irin wannan zuwan sai a ce masa al'ainu. Har yanzu ma'anar shi ce ainu, takan zo da wannan ma'anar.
Sai ce wal ainu ad-daidaban wal jasus war raqib. Haka zalika irin DSS ko SSS da CID, wannan masu leƙen asiri, su ma ana ce musu ainu. Sai ce wa yuqalu fil mizani ainun iza rajahat ihda kifataihi alal ukhra. Sai ce mizani ma idan aka yi awo ɗaya rinjaye ɗaya, to ana cewa ainu. Sai ce wal ainu ainur rakiyati, wato rijiya mai cike da ruwa, ita ma ana ce mata ainu. Sai ce wa ainu shay'in nafsuhu. To sai yanzu aka zo fasarar da Asadus Sunna ke so ya ba wannan kalmar. In an ce ainu ana nufin abu shi kanshi, zatin shi. Sai ce wa ainu shay'i khiyaruhu, sannan kuma akan zo in aka ce ainu ana nufin zababben abu. Sai ce wal ainu albasira, haka kuma ƙwayar ido ana ce mata ainu. Sai ce wal ainu masdar anahu ainan, haka idan mutum ya maka maita ana ce mata ainu. Wannan kalmar yadda na kawo ta da wannan ma'anoni ma'anonin, ba in ji ni ba, in ji malaman larabci. Ko ba inda za a ba littafin da zai kawo maka almushtarakul lafazi bai kawo maka ainu tana ciki ba. Dan Allah ina so Malam Musa Asadus Sunna shi ma ɗauko littafi na malaman musulunci, ko in ce malaman lugar larabci da suka kawo ya kaza tana nufin kaza, tana nufin kaza, tana nufin kaza, sai mu ɗauka mu sanya mu wancan hadisi mu ga za ta hau. Ka fahimta fa, duk lokacin da ka ɗauki ya kaza daga ma'anar falke, tawili ne zaka mata, ko zaka ɗauke ta daga haƙiƙa ta zuwa ga majaz. Amma wannan abun fa da muka yi ba ɗauke shi ba ne daga haƙiƙa zuwa ga majaz, ba kuma tawili ba ne, ma'anar shi ce, ma'anar shi ce. To menene Shehu Hafizul Misri yake faɗa? Shehu Hafizul Misri radiyallahu anhu bayan yayi, ba zan samu daman karanto dukkan karatun ba saboda da tsawo kuma yana da sauran maganganu. Ƙarshe sai ce wa man za'ama annahu sallallahu alaihi wasallama ainu zati, da yana fasara ma'anan da suka ce Allahumma salli ala aini zatika al'aliyati, sai ce to duk mutumin da yayi zato in an ce ainu zatin lahi ana nufin shine ainihin zatin Allah, shi manzo Allah, bi ma'ana huwa huwa, kana nufin da kaji ainu kana ana nufin wai haƙiƙar shine shi. Sai ce fa huwa kafirun, wannan kafiri ne wanda wannan itiqadin ji Shafi Misri, wal iyazu billah, kuma kharijin anil Islami, kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Zakarahu shekuna radiyallahu anhu, Shehu mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ambace shi a cikin Zawahir. So da haka sai ce to izan me ake nufi? Sai ce abin da ake nufi fa sallallahu alaihi wasallama ainu zati, ai al ainu allati tufadu fiha jami'u tajalliyati al kamaliyya. Sai ce ainu ana nufin kamar mabubbugar da tajalliyatu zati suke bubbuga, wato daga Allah zuwa ga bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar shine makwarara kawai, kamar makwarara za a ɗauka. So da haka shine ya kawo a zuwa dai ƙarshen maganar shi. Wannan shine abin da Shafi Misri ya kawo. To wannan fasar da Shafi Misri yayi wa wancan gurin shine abin da Shehu radiyallahu anhu yake nufi. Ni walimla dan mi bazan zama haka ba da nake cewa a menene baitin kafin walimla wa ainul yawma, wanda yake cewa faqad tamma fatihi inda mahdi wa qad anat wa qad anat jami'u wa qad tamma fatihi inda mahdi wa qad anat jami'u
أين اليوم أين محمد؟ أنا رجال الغيب، رجال الغيب.
riqabu rijalil gaibi ta kaza. Subhanallah, subhanallah, subhanaka ya man la yanamu wa la yansa. Wa qad tamma fatihi inda mahdi wa qad anat jami'u rijalil gaibi ta kaza.
جميل.
Haka nake so ya zo. Wa qad tamma fatihi inda mahdi wa qad anat jami'u rijalil gaibi ta kaza. Yace wa fa ma qata'u fi sharqi wal garbi farfada ila Makkata illa li shammi shazai walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin. Mi zai sa ban zama haka ba kuwa bayan yau ɗin nan ya zama kamar ni ne makwarara na shiri na sirrin shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya fita bakina zai zama zancen Allah, zancen manzo Allah ne. So da haka na zama kamar mai isar da saƙon manzo Allah, kamar makwarara mai janyowa daga wancan tekun ya watsa wa duniya. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, walim la wa ainu yawma ainu Muhammadi, mabubbugata shine mabubbugan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya kwaranya daga ni to daga wancan tekun ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito. Walim la wa ainu yawma ainu Muhammadin sara sirruhu, shine ma'anan. Ya ƙara fassara maka abin. Sirrin Annabi Muhammadu sara shine yake kwaranya ta tarwa'i ko. So da haka Shehu radiyallahu ta'ala wannan maganar shi a fili ne yake. Kuma wannan ainin wallahi tallahi ba tawili ba ne muka yi, ma'anarta ne al-mushtarakul lafazi ne, tana ɗaukan wancan, tana ɗaukan wannan. Kuma wannan ainin da kake so ka kai ta ma'anan huwa huwa ya zama shine Annabi Muhammadu. Kaji Littafin Abu Mansur Sa'alabi sai da aka yi dogon bayani ma kafin a zo ma'anan ainu bi ma'ana ainu shay'i nafsuhu. Wannan kenan. A lokaci ya jani da yawa. Sai maganan tawassuli, wai muna tabarruki da shehunanmu, wannan ma alama ce na nuna cewa mun ɗauki shehunanmu kamar annabawa. To kana nufin kenan Sayyidina Umar radiyallahu wa annabihi a sahihin hadisin da Bukhari ya rawace shi daga Anas ibn Malikin na cewa Allahumma inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyyina fatusqina wa inna natawassil ilayka bi ammi nabiyyina fasqina fa yusqauna. Kana nufin kenan yanzu sai na Umar yana so ya kawo Sayyidina Abbas a matsayin Annabi Muhammadu kenan kai a wannan karatun naka? Wato Sayyidina Umar, abin da hadisin yake cewa, sai na Umar bayan wafatin manzon lokacin na khalifa, da aka yi wani fari sai yake cewa, ya Ubangiji, da muna roƙonka dan alhurma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka shayar da mu, in an yi fari muna roƙonka alhurman Annabi ne kai mana. Amma daga baya yanzu gashi yau muna roƙonka da ammin manzan Allah kai mana. Wato kana nufin kenan yanzu dan yayi tawassuli da wani manzan Allah, ya nemi albarkar wani manzan Allah, in dai neman albarkar wani Annabi Muhammadu ya nuna cewa an maida wannan mutum a matsayin Annabi Muhammadu. Wannan tuhuman kana so ka wase na Umar ita kenan? Duk da wasunku suna ɗaukar wannan hadisin suna cewa wai nunawa ne yake yi, ai in mutum ya mutu ba a tawassuli da shi. To in dan haka ne sai mu ce maka a'a, ina hadisin Usman bin Hanif. Usman bin Hanif wannan shi kuma zamanin Sayyidina Usman ne ma, bayan wafatin Sayyidina Umar. Wani ya zo Madina yana son ganin halifa Sayyidina Usman, ya rasa ƙofa, ya zo ya koya masa, da ya mai kwamfala, ni ina ta neman yadda zan sadu da halifa ban samu dama ba, ka taimaka ka yi mar magana ya saurare ni in isar da kokina in koma. Sai ce zan koya ma addu'a kawai, ka je ka yi addu'an zai neme ka da kanshi. A cikin addu'ar ai akwai Allahumma inna natawassal ilayka wa natawajjahu bika ila nabiyika wa natawajjahu bi nabiyika ilayko. A cikin addu'a yana cewa ya Muhammadu inni atawassalu bika ila rabbika, haka ya koya masa, ya Muhammadu inni atawassalu bika ila rabbika. An fahimci wannan? Ashe izan sahabbai suna nan suna tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan wafatin shi, har bayan wafatin shi. Wannan ba shine babin da nake son mu yi magana ba. Shi ma in ka isa ka buɗe wannan babin mu yi karatu akan shi, in ka isa ka buɗe wannan babin mu yi karatu akan shi. Kawai dai na kawo shi ina son yin istidlali ne da wannan hadisin. In ka ce muna tawassuli da shi annanmu, muna neman tabarruki da su, kawai mun maida su a matsayin annabi, hakan yake nufi. To Sayyidina Umar da yayi tawassuli da Sayyidina Abbas, shi ma ya maida shi matsayin annabi ne? Wannan kenan. A daga ƙarshe na faɗa na ce zan kawo wasu maganganu waɗanda ina so malam ya mun tahalilin su. Magana ta farko zan kawo ta akan maganar Ibn Taymiyyah, tana cikin Al-Uqud Durriya. A cikin Al-Uqud Durriya sun faɗa shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya ce walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin, kake ta kumfar baki, kake ta musiba, kana ce Shehu Ibrahim ya ce shine Annabi Muhammadu. To ga ma'anar da Shehu Ibrahim yake faɗa, yake nufi mun faɗa ko? To kai ka fito ka gaya mana abin da aka faɗa a cikin Al'uqudud Durriya. In ta kama in yi muku zan yi in ɗora a page ɗina a gani, a shafi na 245 a cikin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdulhadi, ga abin da suke cewa. Sai cewa ma ra'aina, ba mu gani ba, fi asrina haza, a wannan zamanin namu, man tastajilin nubuwatul muhammadiyyatu min aqwalihi wa af'alihi illa hadha rajul. Ba mu ga mutumin da annabtar Annabi Muhammadu take bayyana ƙarara a cikin zancen shi da aikin shi ba sai wannan mutumin a wannan zamanin namu, in ji ɗaya daga cikin almajiran ɗan Taimiyya yake faɗa masa wannan. Sun tabbatar da cewa mi annabtar Annabi Muhammadu dukanta fa, dukanta tana bayyana ƙarara a cikin ayyuka da zantukan ɗan Taimiyya. Me ya rage a zama annabi? Ai ba jiki ba ne annabi, annabtar ita ce annabta ko? To ya ce wannan annabtar ta Annabi Muhammadu dukkanta tana bayyana, ana ganin ta ƙarara cikin ɗan Taimiyya a ayyukan shi da zantukan shi. Izan yanzu wannan bai mai da ɗan Taimiyya annabi ba? An cire annabtar duka, wato da annabi wafati da aka ɗauko riga annabtar duka, yanzu gashi an rufa wa ɗan Taimiyya, gashi duniya ce take ganin annabta ƙarara, wato annabi ne yake yawo.
Annabtar Annabi Muhammadu, annubuwa al-muhammadiyya tastajli, tana bayyana ƙarara a cikin zantukan ɗan Taimiyya da ayyukan shi. Ka fito ka warware mana wannan. Kenan ɗan Taimiyya ya zama annabi? Gashi a cikin Al'uqudud Durriya, zan ɗau hoton gurin in sanya a duniya ta gani. Ɗan Taimiyya suna cewa annabtar Annabi Muhammadu tana bayyana cikin shi, wato ya zama annabi kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, har yau a cikin Uqudud Durriya suka sake kawowa a shafi kusa da wannan maganar, shafi na 244. Ina ga a sa mun cajin wannan da Allah, za ta mutu. Annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tana bayyana a ɗan Taimiyya. Wannan kenan. Abu na gaba daga maganganun da suka faɗa akan Ibn Taimiyya, suka ce laisa fi tahta adimis sama'i, a ƙarƙashin wannan samar babu wani mutum misli Ibn Taimiyya, kamar ɗan Taimiyya. Mai faɗan wa aqsamal qa'ilu billahi ala zalika, me ya ce? Yace wa alamu, ya ce ku yi sani, ga nassin magana shi, ya ce wa alamu, ku yi sani, rahimakumullah, Allah ya muku rahama, anna huna man safara ila al-aqalimi wa Arafa nasa wa azwaqahum wa ashrafa ala ghalibi ahwalihim. Sai ce a nan mun san mutanen da sun yi yawo yanki-yanki na ƙasashen duniya, sun san mutane, sun san zauƙin kowa, sun ga halaye ko mafi rinjayen halayen mutane. Sai ce fa wallahi thumma wallahi thumma wallahi, ya ce na rantse muku da Allah, na kuma rantsewa da Allah, na kuma rantsewa da Allah, lam yura tahta adimis sama'i mislu shaykhikum. Wallahi a ƙarƙashin doran, a ƙarƙashin rufin samaniyan nan, wallahi ban a ga kamar shehunku ba. Shine wa? Shine sai ce ilman, ba a ga kamar shi a ilimi ba, wa amalan, ba a ga kamar shi a wajen aiki ba, wa halan, ba a ga kamar shi a hali ba, wa hulqan, ba a ga kamar shi a ɗabi'a ba, wa ittiba'an, ba a ga kamar shi a biyayya ba, wa karaman, ba a ga kamar shi a karamci ba, wa hilman, ba a ga kamar shi a haƙuri da juriya ba, fi haƙƙi nafsihi, a haƙuri cikin haƙƙin kanshi, wa qiyamun fi haƙƙin lahi inda intihaki hurmatihi. Sannan ko ba a ga mutumin da yake tsayuwa cikin haƙƙin Allah lokacin da aka keta alhurmar Allah ba kamar ɗan Taimiyya, babu fa a duniya. Sai ce asdaqun nas aqadan, ya fi kowa gaskiyar aqida, ya fi kowa gaskiyar aqida ko wa asahuhum ilman wa azman, wajen azma da ilimi ya fi kowa ingantaccen ilimi da azma, wa anfazuhum wa alahum fi intisaril haqqi wa qiyamihi himmatan, ya fi kowa zartacciyar himma, ya fi kowa maɗaukakiyar himma cikin gaskiya da ganin gaskiya ta tsayu, wa askahum kaffan, ya fi kowa kyautar tafi, wa akmaluhum ittiba'an li nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa bin Annabi Muhammadu. Anan sun fidda sahabbai. Mu duk lokacin da aka faɗi matsayin shehu mu Shehu Tijjani, an fidda annaba an ce banda su, an fidda sahabbai an ce banda su, amma mutanen dan bala'i sai sun ce wai irin wannan maganganu ake ɗaukowa a ce an ce Shehu Tijjani yayi kaza yayi kaza, kenan har sahabbai tare da mu ƙarara ana kawowa inda ba sai an faɗa ce banda sahabbai. Shi wannan mutumin bai fidda sahabbai ba, ya ce ƙarƙashin rufin samaniya babu wani mutum kamar ɗan Taimiyya da wannan halayen. Ya fitar da sahabbai? Bai fitar ba. So da haka ina so a yi tahalilin mun wannan maganar da aya da hadisi, kenan ɗan Taimiyya ya fi sahabbai. Daga abin da zan ƙara tambaya a kai shine, a cikin littafanku akwai Abdulaziz bin Yahaya bin Ahmad Al-Bura'i Al-Yamani, ɗaya daga cikin malaman Izala ne. Abdulaziz bin Yahaya bin Ahmad Al-Bura'i Al-Yamani, ɗaya daga cikin malaman Izala. Zan ɗau hoton littafin in sanya, in kuma ɗauki shafin maganar da zan kawo in sa abin da ya ce Kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gunki ne. Kabarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin yanzu gumakan da suka ragu a duniya ana bautawa. Kabarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam gunki. Wai an yarda a gidan kowa akwai tauhidi, amma ɗakin da aka fara ya zama shine markazi na daular musulunci na farko, ɗakin sai da Aisha, ya zama gunki. Annabin da ya kawo tauhidin yanzu kabarin shi ya koma gunki. Kenan yau da wani annabi zai dawo, kabarin manzo Allah zai fara yaƙa. Wai ka ji tukuicin da za su wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake kwanciya zama gunki. Me ya faɗa? Ya faɗa a cikin littafin shi a Qira'ul Asinna fi nafayi tatarrufi wa shuzuzi an ahli sunna. Ya fara da a shafi na 36 zuwa 37. Me ya faɗa? Ya ce an mai tambaya, aka ce hal baqiya li ibadatil asnami hazzun fi zamanina haza? Gafata malam, wai yanzu wannan zamanin da muke ciki, ya akwai wani sauran rabo na bautar gumaka da ake yi a duniya? Akwai wani sauran rabo na bautar gumaka? Wato akwai wani guri da aka rage ana bautar gunki? Ita bautar na sauran rabo a duniya shine tambayan da aka yi wa shi wannan malami Abdulaziz Al-Yamani Al-Qura'i. Sai cewa wal jawabu wallahu a'lam, ga jawabin da Allah shine masani. Inna ibada na haza, kun ga bautar gumaka har yanzu tana nan da yawa a wannan zamanin namu. Wa qalla yattasi'ul majalu li zikriha, fagen ba zai iya yalwata ta in ambaci guraren bautar gunki a duniya ba yanzu. Fa min zalika, amma dai daga ciki, ma yaf'aluhu sufiyatu, abin da sufaye suke aikatawa, min tamassuhim bil quburi, zuwa a shafi kabari, wa du'a'i ahliha, da roƙon masu kabarin, wa nuzuri lahum, da yin nuzuri ga masu kabarin, wa talabi suqya ila wa talabi suqya, da nema Allah ya share albarkacin masu kabarin, ila gairi zalik, da wa wani wannan, min al-umuri allati la tutlabu min ghairi Allah, daga lamuran da an tabbatar ba a neman su daga wani Allah amma su suna yi. Sai ce wa nafsul illati allati ta'allala biha al-mushrikuna yata'allalu biha sufiyatu. Kuma irin illar, wato dalilin da masu bautar gunki suke kafewa, suke sanyawa dalilinsu a cikin bautar gumaka, ya ce shi ma sufaye haka suke yi. Menene a faɗar shi? Faɗar Allah tabaraka wa ta'ala, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai mu da muke bauta musu dan su kusata mu da Allah. An ji wannan? To ba nan ba, sai ce wa min tilkal asnami. Na ɗauko tun daga farko kar a ce yankewa kawai ne. Yace wa min tilkal asnami, yana daga waɗannan gumakan da ake bautawa, kabaru Ibn Alwan, kabarin wani salihi da ake cewa Ibn Alwan, wa Shazuli, da kabarin al-Imam Shazuli, wal Hadi, da kabarin Al-Hadi, wa Abi Tsairin, da kabarin wanda ake cewa Abi Tsairin, wal Badawi, da kabarin Ahmad al-Badawi. Sai ce mi wa qabru Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma kabarin wa? Kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wai fa ku ji, wa min tilkal asnami, yana daga gumaka a wannan zamanin, ya kawo kabarin wane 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 da kabarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wai kabarin Annabi gunki ne. Sai ce walaqad ra'aitu wa ana fi madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi waqatil hajji munkaratin azimatan. Sai ce lokacin da naje aikin haji, da naje Madinar manzon Allah a lokacin ayyamul hajji, ce kai, na ga ababan ƙi masu girma, munkaratu da yawa. Zalika zaka yatamassahu bil qabri, wa akharu bil minbari, wa akharu yatufu bil qabri. Kaga wani can yana shafar rauda, wani can ya je yana shafan munbari, wani can yana yi wa kabari dawafi. Wai wannan shi tabbatar da wannan abin da aka yi, kabarin manzo Allah ya zama gunki. Ba maganan ta kare ba, akwai maganan Nasiruddin Al-Albani, wancan Albanin nan nasu mai hadisai, wanda ya a cikin Tahziru Sajid da kuma wanda ya yi a cikin Ahkamul Jana'iz, wanda insha Allah za mu samu lokaci, ko da ban yi halka haka ba, zan ciro maganar In sanya. Kuma insha Allah tun da wannan damar ta samu, shi malam da kan shi ne ya ba mu daman cewa mu ci gaba da yi da maganganun ɗan Taimiyya, da maganganun almajiran shi, da maganganun Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da maganganun Muhammad bin Abdul Wahhab, da maganganun Albani wannan, da maganganun yaran su na kama cirowa. Sai na nuna ma duniya kwama talar da ke cikin littattafan waɗannan 'yan izalar. Sannan hatta maganan Abubakar Gumi na cewa siyasa ta fi sallah, ni ba sauti zan kawo ba, littafi zan kawo. Siyasa ta fi sallah, ba sauti zan kawo ba, littafi zan kawo. Saboda ni na faɗa, ni wannan kunne-kunnen ba kayana ba ne. Zan sanya muryar Musa kawai shi kaɗai, saboda da shi nike magana, ina kama sunan shi sarahatan. Waɗancan ba ruwana da su, Musa ne ya matse ni dole sai na tsaya ina biye biye. Amma maganan, hatta maganan siyasa ta fi sallah, ni ba sauti zan kawo ba, zan kawo littafi wanda ya tabbatar da ya rubuta a littafin shi. In ɗau hoton bangon littafin, in ɗau cikin littafin da ya ce siyasa ta fi sallah, ba kunya ba tsoron Allah, sallah amma siyasa ta fita. Amma duk har yanzu wai mu ne waɗanda wai muke canzawa Annabi Muhammadu addinin shi. Ga wani ya zo ya kalli sallar gabaki ɗayanta ya ce siyasa ta fita, kayan banza, kayan arna, amma ta fi sallar da Allah aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kai shi sama dan ya bashi sallah. So da haka wannan a taƙaice shine abin da zan tsaya. Ina so zan maimaita tambayoyina. Na farko, Malam Musa Asadus Sunna, yadda yake ta kore mutane Wahabiya, wannan fa an ce Wahabiya ana nufin mutanen Ibn Rustam, Abdul Wahab bin Abdurrahman bin Rustam. Ya ɗauko min littafi 10, ya ɗau hoton bangon littafin da hoton cikin littafin wanda suka ambaci Wahabiya suna nufin waɗancan Wahabiya wanda yake ta gaya wa duniya cewa an ce Wahabiya su ake nufi. Ni kuwa na alƙawari wallahi in ya kawo min 10, ni kuma sai na kawo mai 20, wanda su kuma suna nufin Wahabiyawa na mutanen Abdul Wahab, wannan Muhammad bin Abdul Wahab nashi na Najadu, tsohon Najadu. Ɗaya kenan. Na biyu, ya kawo min littafin da tunda ya ce su ilzamin kalmar aka musu, amma su waɗancan ba ilzamin ta aka musu ba, ka kawo min littafin da ya tabbatar su ba ilzamin ta aka musu ba, su suka sawa kansu Wahabiyawa, su waɗancan mutanen Ibn Rustam. Biyu. Na uku, ka ce Muhammadu sunan malaminku ba Abdul Wahabi ba, Abdul Wahabi baban shi ne. So da haka tunda haka ne da ba Wahabiyya za a ce ba, ka kawo min dalilin da yasa Amiru Dar'iyya wanda ya fara goya Muhammad bin Abdul Wahab baya suka fara Boko Haram, suna fashi da makami, suna ƙwace mutane dukiya da suna addini, suna kashe su, shi sunan shi Muhammadu bin Saud. Me yasa ba a sanya wa gwamnatin Saudiya nisba zuwa ga shi ba, sai aka sa zuwa ga baban shi, aka sa mata Saudiya? Tambayar wannan guda uku ina jira. Kuma yanda ka sanya ni na yi a Fathul Bari in ɗau hoton littafin da shafin da bangon littafin, kai ma haka nake so kai mun, ka nuna wa duniya. Ɗaya. Na biyu, wannan maganganun ɗan Taimiyya babu kamar shi a ƙarƙashin rufin samaniya, ba kamar shi. Ɗan Taimiyya, annabtar Annabi Muhammadu gaba ɗayanta tana nan a cikin zantukan shi da ayyukan shi. A mun bayanin wannan, a kare mun aya da hadisi da suka tabbatar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gunki ne. Wannan su ne tambayoyina kawai, kuma ban kare ba, insha Allah ta yana nan tafe. Kuma ina da shirin zan yi lakca akan lakcar shi ta jiya akan Annabi bai san gaibu ba. In Allah da ita ma zan warware wannan shegantakan. Annabi bai san gaibu ba, ni kuma zan kawo masa abubuwan da yana ce ai da ya san abu zai faru, waɗannan da suka zo suka yi yaudara, ai a bashi sahabban nan, ai da bai ba da ba, da ya san abu kaza zai faru a hadisatul ifki, ai da ya kawai yayi hukunci, amma da bai sani ba ya tsaya bai gaskata ba, bai karyata ba, kaza kaza. Jahilci. To insha Allah zan yi halka akan maganar wannan ta maganar gaibun nan in warware ta, kuma a cikin halkar insha Allah kuma zan sake ɗauko dauɗa da datti na kafirci da shirkanci da kuma ƙasƙantar da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin littattafanku, da ƙasƙantar da masu daraja daga cikin sahabban manzo Allah da masoya manzo Allah, da kuma nuna duk wanda ya so Annabi ma mushriki ne, duk wanda ya bi Annabi da wata kalma mai kauri mushriki ne. Zan kakkawo daga cikin littattafanku, tun da ka nemi mu riƙa kawowa, ka ce mu riƙa daddannawa, ni ba daddannawa zan yi ba, littafi zan ɗauko. In ɗauko littafi in karanta, kuma in ɗau hoton shi in sanya a intanet, a peji na, duk jama'a su kalla. Yanzu wannan maganar na Uqudud Durriya zan fuddo ta in sanya.
Maganar wannan mai cewa kabarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gunki ne, zan ɗauko ta in sanya insha Allah. Kuma mun ci gaba da fuddo waɗannan abubuwa kenan, tunda wannan maras kunyar ba zai daina yi wa shugabannin mu rashin kunya ba. To tunda abin haka ne, ya yi rashin kunya shi, ya ji mun yi shiru muna karanta wa manyan shi, saboda mu muna ɗaukar kawai duk jagororin addini jagororin addini ne, amma shi ya kasa gane wannan yaran. Kuma yanzu da kan shi yake cewa wai mu fuddo in mun isa. Wallahi mun isa, za mu ci gaba da fuddowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.